Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata alƙarya, kashi na huɗu. Masu sauraro, mun tsaya ne fa inda Mujahid yake musu da ƴan mota da su Malam Kabiru yanda yake ba su haƙuri. Yanzu ko za mu ci gaba. Riƙe abin da yake ganin ya fi shi kenan. Mujahid, muna jin ka, ci gaba da ba mu labari. Macen cikin motar sai ta ce, da ya fi mana, wai ma me ya tsayar da shi ne? Mujahid ya murmushi ya ce, wai mun wuce Zamfara amma. Direba ya yi dariya ya ce, me aka yi da maza? Ai yanzu muna Ƙanƙara. Ai tafiyar tamu ma na sauri, labarin nan da kake ba mu ya ƙara mana jin daɗin tafiyar, take yi mana jinka. Ba mu zo Zamfara ba, amma dai mun kusa ko? Insha Allah ba za mu wuce tafiyar minti 40 ba ko kuma awa guda. Turƙa shi. Kai da za mu je zuwa dai. Ashiru ya faɗa yana dariya. Mustapha dai ya yi gum da bakinsa. To daga wannan ranar dai maganar biki ta kankama a tsakaninmu. Mahaifin Ruƙayya shi ya biya kuɗin zance ₦100,000 da har da 50. Abbana shi ya amsa. Da ni da kawu muka zauna ya ji batutuwan yadda al'amarin kasuwa ke tafiya da irin ribar da ake samu, da har ya nuna min idan da kuɗi a hannuna na fara ginin filin da na ce na siya. Amma kuma kafin mu tashi daga hirar sai ya ce da ni zai anshi filin nawa, zai kai ni wani gida na gani, idan ya yi min zai bar min shi cikin Gadon Ƙaya. Ɓangaren Mai Tangaran ya kai ni wani gida ne tsararre sosai na bene. Ya nuna min, na tabbatar idan ya bar mini da filina ba zan iya yin gini da ya kai wannan kyau ba, domin ba ni da kuɗin da zan zuba dukiyar da ke cikin gidan. Gidan ne na zamani, falo biyu kowanne da ɗakuna, wajen dining kuma kowanne ɗaki da akwai toilet ɗinsa a ciki. Gidan ya tsaru iya tsaruwa. Ya mallaka min shi. Ba a yi kwanaki 2 ba ya amshi motata Karina ya sauya min da wata Verve. A kasuwa ma ya ƙara danƙara min wani jari ba tare da ya buƙaci komai na dangane da dukiyarsa da take dan. Aka sa watan bikinmu wata 2 ana saura sati 2 ne muka haɗu da Maryam, wacce yau gani a hanya zan je garinsu. Matar da take kusa da Malam Kabiru ta ce, to kai yanzu a wani matsayi zaka je wajen ita Maryam? Kana nufin daga inda kuka tsaya soyayya ce ta ci gaba da wakana tsakaninku? Idan haka ne, to ta yaya matsayin bikinka da za a yi? Ashiru ya ce, yo namiji in dai da kuɗin a hannunsa ai ba shi da matsala, ba sai a yi guda biyu a rana ɗaya ba. Me a ciki? Haba dai. Matar ta faɗa cike da nuna rashin dacewar hakan. Ta yaya za a yi ya yi wa ƙanwarsa kishiya, kishiyar ma a rana ɗaya? Ko baka ji irin abubuwan da mahaifinta yake yi masa ba? A kuma me ya yi masa idan Allah ya ƙaddara menene? Malam Kabiru ya ce, to wai duk wannan ja'in jar da kuke yi, ku tsaya mana ku ji abin da ya faru. Dole ne soyayya ce a tsakaninsu. Direba ya ce, ni ma dai abin da na gani kenan. Mu je zuwa labarin Mujahid. Ni ma na ce dai mu je zuwa. Mujahid ya ce, to yanzu me kuke so ku ji? Direban ya yi saurin cewa yanda aka yi ko kuma da son juna kai da Maryam, tunda inda muka tsaya kawai dai hira ce ke tsakaninku. Mujahid ya yi murmushi ya ce, ai har yanzu ba soyayya ba ce a tsakaninmu. Wasu al'amari ne ya sa ni na baro gida don in kawo mata ziyara. Wannan ne waɗanne al'amura ne? Malam Kabir ya faɗa cikin zolaya da dariya. Ka ce dai kawai tsuntsun soyayya ya shilla ka zuru. Mujahid ya yi dariya ya ƙara fuskantar su baki ɗaya. Suka yi ƙuru-ƙuru da idanuwa gami da ƙafar da kunnuwansa a kansa. Duk son ji ƙarshen labarin Maryam. A daidai lokacin da aka saka mana ranar auren waɗannan al'amari suka faru. Don haka tun daga lokacin nake tare da Maryam a waya. Na yarda da Maryam a bisa rashin son abin duniya. Sannan na yarda da tarbiyyarta, musamman a duk lokacin da za mu yi waya da ita takan ce min ina wuni da tambayar iyayena. Sannan duk wata magana da ta kauce hanya a waya bata taɓa yi min ita ba. Tana bi na sau da ƙafa, sai dai gaskiya ban yarda da ita ba ta fuska guda.
Wato da ta nuna min ita ba musulma ba ce, saboda wata rana muna waya da ita muna hira akan siyasa. Ke kuwa Maryam, wa kike so ya zama shugaban ƙasa a wannan turƙa-turƙan siyasa da ake yi? Na dai san bai wuce Goodluck Jonathan ba. Haba, haba, Allah ya sawwaƙe, me zan yi da Jona? Ai a ƙasa sai Baba Buhari. Wallahi na ɗan yi gyaran murya gami da cewa Baba Buhari kuma? Kana tantama ne? Shi nake so saboda shi ne mai gaskiya, kuma da yardar Allah Ar-Rahmanu sai ya ci zaɓe. Na yi shiru domin ta ɗauke min wutar lantarkin jikina gaba ɗaya. Shirun da na yi har ya wuce misali, na afka tunanin sahihancin maganar Maryam musulma ce da gaske ko kuma dai ƙarya take yi min. Ta ce, ya na ji ka yi shiru, ko mun raba gari ne? Na jinjina kai kamar wacce take kallo na ce sam, amma dan Allah Maryam, ina so mu yi magana ne da ke ta gaskiya. Ina jin ka. Idan da amana, kin san dai yanzu mun zama ɗaya kuma mun san sirrin junanmu. Sai dariya, kai dai san sirri na, ni me na sani naka? Kin sani mana. Ka taɓa ce min mahaifiyarka tana ji da kai ko bata ji da kai? Ko kuma tana raye ko ta mutu, ko suna tare da mahaifinka ko ba sa tare? Nace rashin sanin waɗannan ba suna nufin baki san sirrina ba. To yaya ne? Dama ku ƴan Kano an ce ku komai ku ne a gaba. Ba kwa bari a bar ku a baya. Ina jin ka. No, ba zancen haka ba ne, amma tun da kin buƙata shikenan. Mahaifina yana nan da ransa, sannan suna tare da mahaifiyata. ‘Ya'yan babanmu sun kai 16, amma mata sun fi yawa a gidanmu, don maza uku ne kawai, ni ne babba a maza, shikenan. A'a, idan ka ce shikenan zaka bar ni cikin matuƙar mamaki. Mahaifiyarka ce ta haife ku duka? Na yi dariya, a'a, haba, akwai uwar gidan Hajiya kenan, ita ce mai tarin ‘ya'ya mata kusan su tara. Mahaifiyarmu ce da ke da ‘ya'ya bakwai, maza uku, ƙannena mata biyu. Waɗanda suke bi min duk sun yi aure, sai ƙaramar ƙanwata Yusra da bata wuce shekara 14 ba, sannan autan namiji. Sai dariya, ka taɓa, me yasa kika ce haka? Saboda kana tare da family ɗinka. Oh, abin daɗi ne. Haka ne, ka gani tun ina ƙarama mahaifina ya rabu da mahaifiyata, sannan bana tare da yayana. Yanzu mahaifiyata tana auren wani mutum a nan garin Isigogo. ‘Ya'yanta huɗu, banda ni da kuma yayana. Yayana yana hannun mahaifinmu. Na jinjina kai cike da tausaya mata ta yadda take yin batun abin tausayi. Faɗi maganar da kake so ka yi da ni yanzu. Na aminta da kai tunda ko ba komai na ɗan san ka kaɗan. Ta dawo min da hayyacina, na ɗan ƙara murmushi. Yawwa, a gaskiya ina tantamar kasancewarki ba musulma ba. Idan har da gaske ke kafura ce, ta yaya aka yi kike da masaniya da kalmomin da musulmai ke ambatan su? Misali, idan muna hira da ke zan ji kina cewa a'uzu billah ko kuma subhanallahi ko kuma ya rabbil azim da dai sauransu, musamman ɗazu da na ji kin ce da yardar Allah Ar-Rahmanu ko rantsuwa da Allah ko wallahi da dai sauran kalmomi da musulmai ke amfani da su. Dariya ta kama yi min, can kuma sai ta kamo sabbi isma rabbikal a'la zuwa ƙarshe, karatun ta rairai kamar wata ɗalibar mara fashin zuwa makaranta mai ƙwazon tilawa Alkur'ani. Sai na ji daɗi, na washe baki ina cewa haba, yanzu na ji batu. Ai gwanda da kika nuna min gaskiya, ni fa dama na san ke musulma ce. Wallahi Allah ni ba musulma ba ce domin bana sallah. Na ƙara daskarewa domin cike da gaskiyarta take rantse min. Sunanki Maryam, sannan kin iya wasu tasbihi na musulmi. Ga Kur'ani uwa uba kin karanta na ji. Ta yaya zaki ce mun ke ba musulma ba ce? Na yarda Maryam, kina so mu daina waya da ke. Ta yi dariya, ko na karanta ma alif lamin har ƙarshe. Na yi ajiyar zuciya, karanta min ina jinki. Ta fara har zuwa ayoyi 15 sannan da dakatar da ita. Na ji ai ba sai kin ci gaba ba. Ko daga jin yanayin karatunki, ai na san ba kya wasa da tilawa. Ko na karanto maka iza jawaka ko suratul Rum? Na girgiza mata kai. Ni fa duk ba wannan nake so ba. Ki sanar da ni gaskiyar al'amari. Allah ban taɓa yi maka ƙarya ba Mujahid. Duk abin da na faɗa maka gaskiya ne, ba musulma ba ce ni.
Tsaki na yi kawai na kashe wayar, saboda na san cewar ƙarya take yi min, kuma ta mayar da ni sakarai wanda bai san abin da yake yi ba. Wannan fushin ya sa na kashe wayata gaba ɗaya. Dama ina jin shigowar kiran wayar Ruƙayya, don haka sai na ɗauki wayata ɗayar na kira ta, bugu biyu ta ɗauka. Me yasa akan wannan ban samun ka a waya? Duk lokacin da na kira ka sai na ji busy, kai da wa kake yi? Kai da wa kake waya ne? Na shafa sumar kaina ina ƙoƙarin na yi mata ƙarya duk da ba sabona ba ce. Ni ban ce maka nake yi, ɗazu yanzu Salis ya kira ni. Ya ce na nemi lambar ka kina ta kira na. Ok, wayar na gunsa. Ya matsa min kwanan nan kullum da dare sai ya zo na ara masa wayata. Shi cajin ya ɗauke. Kuma ya ce kuɗinsa sun ƙare. Allah sarki, ka san mutumin naka ya yarda da shi akan amince da shi, idan ya faɗa mata ba tantama. Saboda haka sai muka share wancan maganar muka ɗora da hiranmu ta ƙauna. Na manta da batun Maryam maƙaryaciya. Da safe ma ƙin buɗe wayar na na yi har sai da zan fita kasuwa sannan na buɗe, shigowar saƙo na gani har biyu duk nata ne. Don haka kafin na kunna motar tawa na tsaya ina karanta. Mujahid, me yayi zafi ka kashe wayarka? Tsakani da Allah na faɗa maka, wallahi tallahi ba musulma bace ni. Idan kana tantama ka zo inda nake ka gani, wallahi da gaske nake ma. Don Allah ka kunna wayarka yau ɗaya na ji damuwa a bisa rashin ka. Don Allah kada ka yi min horo da irin wannan, ka yi min horo daidai da wadda zan iya. Na kammala karantawa na tashi motata na tafi. Kafin na kai mazauna na ji kira na shigowa, na ƙi ɗagawa sai da ta kira kusan sau 8 kafin na isa kasuwa. Na manta da sabgarta na watsar da ita a tsawon kwanaki 2, ba wai don abin da ta sanar da ni ne ban yarda ba, sai dai kawai a text ɗin da a ɗinta ne ya jawo hakan. Don me za ta ce kada na horar da ita? Ai zaman mu da ita ba dawwammame ba ne. Ya kamata a ce mun rabu tunda babu wata riba a zamantakewar mu da ita. Ni dai aure zan yi a kwana kusa. Idan kuma na ce za mu dinga yin waya da ita a duk ƙarshen dare, ta yaya Ruƙayya za ta lamunta da haka? Kwana 2 na yi ban kira ta ba, ita kuma tunda ta kira ban ɗauka ba sai ta haƙura kar a ƙara yi sati 2 ba mu ji muryar juna ba. Sai dai fa a duk lokacin da zan kwanta sai na yi niyyar na kira ta, sai kuma na share saboda ban san ma abin da zan ce mata ba. An haɗu an rabu shikenan. A kwana na 8 ne bayan mun gama waya da Ruƙayya sai na ji damuwar in yi waya da Maryam. Na damun zuciyata ƙwarai. Saboda haka take na yanke shawarar na buga mata. Bugu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bata ɗauka ba. Abin yayi matuƙar bani tsoro da mamaki domin ban yi tsammanin haka daga gare ta ba. Sai daga ƙarshe wata zuciya ta rarrashe ni da cewa wataƙila bacci take tunda ai bata san zaka kira ta ba. Jama'a fa babu maganar barci domin sai da na kwana 9 ina kiranta amma bata ɗauka ba. Daga ƙarshe ma sai ta koma kashewa. Wannan abu ya ƙara samun wani irin kewa mara daɗi har ya shafi Ruƙayya da a yanzu bana yi mata walwala. Na zauna na shirya mata saƙo kamar haka: wulaƙanci babu daɗi Maryam. Kwanan nan text ɗin 2 ko alamar an buɗe ban gani ba. Na ƙara shirya wani: ki yi haƙuri bisa kin ɗaga wayarki da ban yi ba. Na yi nadama abin da na yi miki, ki yi haƙuri. Haba malam, ashe haka Maryam ke da fushi? Nan ma babu wani labari. Sai da muka shirya ƙarya ni da abokina ya kira ta da wani layi. Duka 1 2 ta ɗauka ta ce waye ke magana? Ki yi haƙuri ba za ki gane ni magana ba, amma ina roƙon ki da ki saurare ni. Sai ajiyar zuciya, ina jin ka, ya aka yi? Dama ni abokin Mujahid ne kuma shi ya ce na kirawo ki domin na sanar da ke cewa yana nan zai zo garinku. Ka ce masa ban buƙatar ganinsa. Me a tsakaninmu ni da shi? Da ni da shi muka kalli juna domin ai a hands-free wayar take. Ba za a yi haka ba, Maryam, ki ɗan samu nutsuwa tukunna zan kira Ki. Zan ƙara kiran ki. Sai wani ɗan murmushi wadda sai da na jiyo sautinsa. Na fi nutsuwa Malam, kada ka ɗauke ni mara nutsuwa. Na tabbata na fi ka nutsuwa. Kai dai tunda ɗan saƙo ne, ka je ka ce masa wai meye haɗina da shi. Idan kuma da akwai wani abu da ya haɗa mu, to ya yi gaggawar raba kansa da shi, domin ni ba ƴar tsana bace wasa bace. Da haka ta kashe wayar. Allah na gani na so na share Maryam, amma ban san abin da zuciyata ke nufi da shi ba. Na kasa jurewa, na zama wani iri. Ga hidindimu na ƙaratuwa, amma na zama wani lazy, bana kataɓus, sai dai umarni, a yi min kaza, a yi min kaza. A daren da ya kasance shine wanda na yi rantsuwa da Alkur'ani cewa idan na kira ta bata ɗauka ba, to zan yi ƙoƙarin na rabu da ita har abada. Tun safe nake jiran lokaci yayi, har Allah ya kawo darensa mai albarka. Na kira Maryam, da ni da wayar dukkanmu mun shiga wani yanayi na tsamo-tsamo, domin ita kanta wayar yadda take ringing tamkar an shaƙe mata wuya. Ni kuma na yi wani zuru-zuru. Dab da tsinkewar wayar aka ɗaga, muryarta a dashe. "Salamu alaikum," na ji furucinta cikin tsananin tsinkewa da tsammaninta. Ban san lokacin da wani murmushi ya kuɓuce min ba. "Wa alaiki salam, Maryam." "Na'am. Ka wuni lafiya? Ya gajiyar yau?" Ni murmushi cike da jin daɗi na ce, "Yau kaɗai, Maryam?" "I, yau ɗin kaɗai." Allah ya ba wa Maryam haƙuri, ya yayyafa wa zuciyar ta ruwan sanyi. Da bai bani haƙuri ba, da ban ɗauki wayarka ba. Yaya mama da ƙannenka? Suna nan lafiya. Ni ajiyar zuciya, na san dawo da zancen baya gaba. Ni kuwa me na yi miki haka, Maryam? Ya wuce, kada ka taso min da abin da ya wuce. Ai dai yanzu ka fuskanci ba wani abu nake nema a wajenka ba ko? Na ƙara saki ajiyar zuciya. Eh, dama ni ban ce kina neman wani abu a wajena ba. A haka ka ɗauka mana. Idan da ba haka ka ɗauka ba, na me zaka wulaƙanta ni? Ina kiran ka kana ƙin kirana, ina maka text kana ƙin dawo min da reply. Allah ya huci zuciyarki. Ba ina nufin wulaƙanci ba ne, Maryam. Abin da yake a raina shine na yi fushi tunda baki ɗauke ni ɗan uwa ba. Saboda na yi me? Saboda kin ƙi sanar da ni gaskiyarki mana. Kina min wasa da hankali. Sai dai idan ƙarya kake so na dinga yi maka, amma dai ni ba musulma bace. Amma tunda ka ce baka yarda da shi kenan, musulma ce ni. Na jinjina kai gami da haɗiye wani irin yawu. Da gaske? I, kace da ni kawai da gaske. Wai kai wani irin mutum ne, Mujahid? Rantsuwa na yi maka da Allah fa. Ka san Allah kuwa? Ka san idan har mutum ya yi rantsuwa da shi, idan ƙarya ne sai ya yi kafara. Maryam, har da kafara kin sani? Sanin ya sani nake ƙara sanar da kai domin ka fahimce ni, na san hukuncin wanda ya yi rantsuwa akan ƙarya. To ta yaya kika san haka? Ta yaya ba zan sani ba? Yaya ba zan sani ba? Ke fa ba musulma bace kika ce. Ba na ce ba tunda na taso a kafira. Na taso ba cewa ta bace. To kenan waye ya koya miki karatun Alkur'ani? Waye ya koya miki sanin hukuncin Allah da kuma tasbihinsa? Wannan kuma wani dogon abu ne wanda saninsa sai mun zauna, baka ce zaka zo ba. Idan na samu dama, amma kin san ni ke riƙe da shagunan mahaifina. Yaushe kenan zaka samu damar? Ranar da Allah ya nufa. A ina kike? Ban taɓa sanar da kai cewa a Isugogo nake ba. Tafiyar ta kawai awa 2 ce. Dariya ta yi. Gaskiya ta fi. Don ko daga Sokoto ana wuce awa 2, ballantana kuma duk da ban taɓa zuwa ba. Amma dai da nisa daga Kano. Irin awa 5 ɗin nan kenan. Ba zan yi ƙarya ba gaskiya tunda ban sani ba. Ka tambaya, ai ba a rasa wani wanda ya sani nan ɗin ba. To insha Allah zan tambaya wani maƙwabcinmu a kasuwa, Basakkwace ne. To yayi, yanzu zuwa yaushe zaka zo? Zan sanar da ke duk ranar da na shirya. Shikenan. Shikenan. Zan kwanta.
Ai ni da na bugo mu sha hira, abin da fushi kake yi da ni saboda na takura maka. To jama'a, sai mun haɗu a littafi kashi na 5. Na gajiya.